أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم.
A lala a yi haƙuri malam, sai dai ko ka haura sama. Wanda ya kira shi mataimakin shugaban wannan ƙungiya na ƙasa baki ɗaya, Sheikh Imamu Abubakar Ikare ne ya kira Malam Abubakar Giro. To kun gani gaba da gabanta, ban sani ba ko na yi laifi ne da na fara sa shi. Ko ya haƙuri, na yi laifi ne mai
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد. Katsina State, one of the Islamic State of Nigeria, da 'yan uwa jamhuriyar Nijar, aljannu da mala'iku da sauran jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kar ku manta, yau 22 ga watan Safar, hijira shekara 1423, ya yi daidai da nawa? 4 ga watan 5, miladiyya haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salatu wassalam in saha, shekara ta 2002, kalanda su Adam a sama da masu yajin aiki. Jama'a, mun saurari karatu, an faro shi daga kotun koli. Idan farfesa ya ƙare, to in headmaster ya zo ne zai yi. Saboda haka malaman da suka gabatar da karatu tun daga na farko hakan ciyaman na majalisa a Sheikh Yusuf Muhammad Sambo, shugaban majalisar malamai ta ƙasa, da waɗanda suka yi karatun duka, Allah ya saka musu da alkhairi. Mu kuma yara ne kuma almajirai, wato idan mai gona ya yi kayansa da abincinsa, to yakan raga yan wasu abubuwan da ba su da ido ƙwarai ake ce makala, domin kala ne za mu yi. A kamar yadda kuka sani, wannan wa'azin ƙasa ne, kuma wato Najeriya tana cikin wani yanayi a yau wanda dole ne a faɗi, dole ne kuma a yi imani da abin da Allah ya ce. Yanzu ga wani yaƙi nan zuwa, kuma wannan yaƙi mun yi sa'a, security na Najeriya sun cire mana ƙangin tanadar makamai, amma ba na bindiga ba ko takobi ko bashi ko wani abu, wato shine makami na ƙuri'a.
Kuma bana siyasa akwai baje koli da baƙin irin gara baki-baki. Don haka ya fi ‘yan uwa musulmi, kamar yadda kuka sani, ba wai magana mustahabi ba ne, ya zama mana tilas, wajibi ne ga dukkanin wanda ya yarda da kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, baligi wanda ya isa kaɗa ƙuri'a, namiji ko mace, wajibi ne kowanne ya tafi ya yanki katin zaɓe, domin bana wato za mu yi tsayin daka da ikon Allah da iyawarsa da ƙarfinsa, sai mun zaɓi wanda zai mai da har gidan shugaban ƙasa gidan shari'ar musulunci in Allah ya yi. Game da al'amarin da ya shafi constitution da penal code da masu kariyar constitution, kun san Najeriya kashi biyu ne, kamar yadda suratul Shura ta ambaci jinsin mutane, su ma kashi biyu ne.
وكذلك جعلناكم أمة
Auhaina.
وكذلك أوحينا إليك قرآنا عربيا لتنذر أم القرى ومن حولها وتنذر يوم الجمع لا ريب فيه.
Da wa kuma? Yaya muke?
فريق في الجنة وفريق في السعير.
Sai ce ne.
ولو شاء الله لجعلكم أمة واحدة.
Walakin.
ولكن يدخل من يشاء في رحمته والظالمون ما لهم من ولي ولا نصير.
Jamil. Qur'ani ya ce wa kazalika, yanda ka ga haka an yi manzannin Allah alaihi salatu wassalam, an yi annabawa kafin kai, an saukar da littattafai daban-daban, to haka kai ma auhaina ilaika qur'anan arabiyya, kai ma ma'aikin Allah irin haka ne muka shigar da kai cikin su, muka yi maka wahayin alqur'ani wanda ke ta lugar larabci, wato litunzira ummal qura, domin ka yi amfani da qur'ani ka yi ma uwa alƙaryi wa'azi, wato garin Makka, wa man haulaha, da waɗanda suke kewayen Makka har iya ƙurewar duniya gaba ɗaya. Wato waɗannan al'umma da za ka yi ma wa'azi.
وتنذر يوم الجمع لا ريب فيه.
Kuma ka ƙara yi musu gargaɗi su yi taka tsantsan, su yi ƙoƙari su yi wani tanadi, su yi hattara da keta alfarma Allah, su yi hattara da keta dokoki na Ubangiji, suna yi musu ta'addanci, suna wa musulunci karan tsaye. Wato ka yi musu wannan gargaɗi akan ranar haɗuwa wadda ke zuwa, wadda yake ranar alkiyama ce, la raiba fihi, babu shakka akan tashin alkiyaman nan. To in muka je can,
فريق في الجنة وفريق في السعير.
Qur'ani ya ce a lahira ma kashi biyu suke, fariqun fil janna, yanki daga cikin ku Allah zai tarar da su ya kai su gidan aljanna, Allah ya sa mu shiga. Fa fariqun fis sa'ir, amma yanki daga cikin ku to jahannama Allah zai kai su, Allah ya kiyaye. Wannan aya abinda take nunawa ba ma nan duniya ba, can ma lahira wato fati daban-daban ne, akwai fatin musulmi, akwai fatin kafirai. Kenan a nan duniya ma kashi biyu ne. Shi yasa suratul kafirin, kafiran Makka sun nemi compromise, sun so ma'aiki alaihi salatu wassalam ya tsaya a yi mulkin karɓa-karɓa, a bauta ma Allah shi kaɗai zuwa wani wata ɗaya ko sati ko shekara, sannan kuma tare da annabin a sake juyewa tare da su kuma a je a bauta ma Dalata da Uzza ko Yagus ko Nasara, kuma a je can ana bauta ma gumaka. Wannan abin da sun ka nema a yi kenan, kamar yadda siyasar Najeriya mun je suna faɗi a gidajen rediyo Cewa ai ɗan Najeriya duk ɗan Najeriya ne, gaskiya ne. Suna cewa wai abin da ya kamata yanzu a yi mulkin karɓa-karɓa, su ma mutanen wahuwa a bari su ƙara yi. Shi ma wancan wahuwa shi ma hizarce, shi ma wancan wahuwa ya taho shi ma ya ɗiba. To ai mu a cikin Alƙur'ani Allah ya gwada mana cewa kowa ya tsaya matsaya tai, a bari mu kaɗa ƙuri'an mana. Ba an ce an yi mu yawa ba, ba an ce ba mu da yawa ba, an ce mu tsagera ne. To ga lokacin jifan ƙuri'a ya yi, kowane wanda duk an musulmi ya yi tsaye tsayin daka ya kaɗa ma fatin da an ka tsaye da musulmi, daɗa kowane irin fati ne kuwa. Ba ruwanmu da fati iri kaza, face sai fatin da an ka tsaye da musulmi. Don haka Allah tun farko ya karantar da mu bara'a. Wannan sura gaba ɗaya tana karantar da siyaƙin siyasa tsakanin masu imani da mara imani. Shi yasa Allah ya fara kira ce qul ya ayyuhal kafirun.
قل يا أيها الكافرون.
Kun gani Allah bai faɗi sunan kafirin ba ko? Amma should in case if he is among, yes, he is among. If he is the one, yes, he is the one. Qur'ani ya ce kul ka ce da su ya ayyuhal kafirun, ya ku kafirai ma na duniya ga baki ɗaya. Menene yake so ya faɗa musu?
لا أعبد ما تعبدون.
Qur'ani ya ce la a'budu ma ta'budun. Ma'aikin Allah ka gaya musu kar ka ɓoye addininka, kar ka ji kunyar bayyana musu akan me kake, ka faɗa musu matsayarka, ka gaya musu cewa kai ba za ka bauta ma abin da suke bauta ba. Na'am.
ولا أنتم عابدون ما أعبد.
Kuma hali irin na anna, kamar yadda Allah ya baka sirrin su ka gani, to ka sani cewa ba za su bauta ma abin da kake bauta ba. Don haka yake wala antum abiduna ma a'budu, ku kan ku ba ku zan masu bautan abin da nake bauta ba, ba za ku yarda da wannan ba. Na'am.
ولا أنا عابد ما عبدتم.
To in kuna kan ra'ayinku na bautan kafirci, to ina tabbatar muku ni ba ni ɓoyon addini na. Wala ana abidun ma abattum, ban zan mai bautan abin da kuke bauta ba, ban zan mai riƙon ra'ayinku da son zuciyarku ba. To ya za a yi kenan?
ولا أنتم عابدون ما أعبد.
Kamar yadda na yi hau gadon naƙi, na yi tsaye tsayin daka, ba zan saki addini na don kuɗi ba, ba zan saki addini na don mulki ba, ba zan saki addini na don kwangila ba, ba zan saki addini na don a bani wani mukami ba, ba zan saki addini na don kawai wani nawa yana cikin wannan abu ba na kafirci a ce in bi. Annabin Allah ya ce ni ba zan yi haka ba. To kuma annabi ya ce kuma mun hangi take taken ku, ba ku dan masu bautan abin da ni nake bauta mawa din ba. To tun da sun ma'aiki alaihi salatu wassalam ka ƙi ra'ayin kafirci, su sun ƙi ra'ayin imani, to ya za a yi ƙarshe?
لكم دينكم ولي دين.
Inda haka ne kowa ya tsaya matsaya tai. Lakum dinukum waliya din, addinin kuna can a kanku, ni kuma nawa addini na gare ni. Jama'a waye wannan yekuwa da shela ta bara'a da anna? Wane ne ya faɗi wannan kalima? Wane ne ya faɗi wannan kalima? Wane manzo ya aiko ya bayyana? Sallallahu alaihi wa sallam. Ya ku yan uwa yan Najeriya, shin hal yastawi al'a'ma wal basir?
هل يستوي الأعمى والبصير أم هل تستوي الظلمات والنور؟
Qur'ani ya ce musulmi da Allah ku saurari wannan magana. Hal yastawi al'a'ma wal basir? Yana yiwa a ce da makaho da mai gani a ce matsayinsu guda ɗaya? In zaki ya yanzu in zaki ya faso nan, da mai gani da makaho mu muna zama ɗaya wurin tserewa? Qur'ani ya ce ba zai yi a ce mai ilimi da jahili su zama ɗaya ba, domin kalma a'ama Tana iya ɗaukar jahili, basir tana iya ɗaukar mai ilimi. Am hal tastawi dhulumatu wan nur? Qur'ani ya ce a'a, yanzu da kafirci da duhu da haske suna zama matsaya guda. Ma'ana abin da Allah ke nufi da duhu a nan kafirci, abin da yake nufi da haske a nan al'iman. Shin da musulunci da kafirci suna zama abu ɗaya? Alaramma, me yasa mutane suke cewa ai we are all Nigerians, ai ɗan Najeriya ɗan Najeriya ne, saboda haka kowa na da yanci ga ƙasa, ka kaɗa mai ƙuri'a, ai duk matsayin su guda, duk constitution ne? Ƙur'ani ya ce afa naj'alul
أفنجعل المسلمين كالمجرمين؟
Malakum.
ما لكم كيف تحكمون؟
Yaya?
أم لكم كتاب فيه تدرسون؟
Jama'a, ku ce Allahu Akbar. Lokacin da wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ta kama wa'azi, kafin ku kaɗa ma wahuwar ƙuri'an ku, ai sai da an ka yada muku ayoyin nan gaba ɗaya, sai abin da aka manta. Kuka je kuka nuna masu wa'azi ba su waye ba, kuka je kuka ɗauko kunama kuka tura cikin wando, to gashi ta halbe ku. Yanzu abin da ya rage, yanzu ku ɗauko maciji ya cije ku. Qur'ani yake haba, ina tunanin ku, ina hankali? Ku ɗauki musulmi mai sallah ku kwatanta shi da anni, ku ce wai duk ɗaya suke. Afa naj'alul muslimina kal mujrimin? In ji Allah yake ta yiwu ko ga hankali a ce wai musulmi da ɗan ta'addan kahiri a ce duk ɗaya suke, a ce matsayi su duk ɗaya ne, tana yiwa?
ما لكم كيف تحكمون؟
Qur'ani ya ce malakum, wai me ya same ku masu biɗan ƴancin ɗan adam, masu hankali irin na akuya? Malakum kaifa tahkumun? Me ya same ku kuke irin zartar da irin wannan hukunci? Me yasa kuke zartar da irin wannan hukunce-hukunce, kuke ɗaukan musulmi ku kwatanta shi da wanda a kahiri, wai ku ce matsayin su guda ɗaya ne? To ga zaɓe yana zuwa. Duk wanda ya kiri kati guda ɗaya ta ƙuri'ansa ko ta matarsa ya kaɗa ma akwatin kafiri alhali an tsaye da musulmi, ka kaɗa ma kafiri don wata dangantaka, in ana biɗar kafiri original, to kai kafiri ne original. Don haka duk wanda ya zaɓi kafiri, kafiri ne shi. Duk wanda ya zaɓi kafiri, kafiri ne shi. Duk wanda ya kaɗa ma kafiri ƙuri'a, kafiri ne shi. Sai wa? Sai musulmi, domin shi Allah mai girma ɗaukaka ya wajabta maka akai ya ce ne.
إنما وليكم الله ورسوله والذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون.
Da yawa wasu mutane sai su ɗora cewa wai ko me kai malamai ga maganar siyasa a cikin Qur'ani? In ka kasa Qur'ani kashi uku, duk kashi biyu maganar shugabanci ne. Idan ba ta ɓangaren siyasa ba, gwamnan Zamfara General Yarima zai kai ga abin da ya kai? Ba da siyasa shari'a ta dawo ba. In ma ba don da aka yi shari'an ba, muna iya gane munafukan gwamnoni haka mu kaɗa musu ƙuri'a jibi. Ba da siyasa mun ka gano munafukan ciyamomi ba, ba da siyasa mun ka gano munafukan kansiloli ba. Ko kansila ko gwamna ko ciyaman ko president, wanda duk ka sani ko da yana da rigar Islam, ka tabbata zare da abawa maƙiyin shari'a ne, in ka kaɗa mai ƙuri'a kai kafiri ne kaɗa wallahi. Qur'ani yake inna ma waliyukum Allahu. Kai, wai kuna da tambaya ne? To ku sani ga ansar tambayar ku. Kuna neman ku san wanda ya kamata ku zaɓa, kuna neman ku san majiɗincin ku, to al-awwal Allahu. Allah shine abin zaɓe a kanku. Ka nan ba maganar kuɗi ba ne. Allah ne za ka fara zaɓe cikin duk abin da za ka yi, wa rasuluhu, da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
والذين آمنوا.
Sai Allah ya ce ba dutsen nan Shimfiɗa ce a wurin da za ka yi zaɓe ka jibinci al'amuranka a kansa. Sai Allah ya ce allazina amanu, su wallazina amanu su ne waɗannan da suka yi da waɗannan da suka yi imani. Ka zaɓi Allah, ka zaɓi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ka zaɓi mummuni musulmi ɗan uwanka. Allazina
الذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون.
Waɗanda suke tsaye da sallah, suna bayar da zakar dukiyarsu, kuma suna haɗuwa a yi jam'in sallah tare da su, suna ruku'i. Ya ku bayan Allah, idan waɗannan ayoyin ba su sa mun fahimci abin da ake ce ma siyasa ba, jama'a, a wani littafi za mu fahimci siyasa? Ba Allah na ya ce ma faratna fil kitabi
ما فرطنا في الكتاب من شيء.
Qur'ani ya ce ba mu yi sakacin rage wata matsala ba, duk da akwai maganganu tsakanin Imamul Qatada da Imamul Nakhai game da sha'anin akan damirin wannan kitab na Lauhul Mahfuz ne ko kuma Alqur'ani. Sashen malamai sun ce Qur'ani ma na iya ɗauka haka, domin in an kawo ma abin da ba ayyana shi ba, to an yi ishara ga abin da ya kama da shi. Qur'ani ya ce ba mu rage komai ba sai da muka fayyace shi, muka yi bayanin sa a cikin Alqur'ani. Ba abin da muka rage a baya sai da muka tabbatar da shi. Kuma ka je ka gani yadda musulmi ke rayuwarsa, ko da a wurin wanka, ka je ka ga yadda an ke rayuwarsa. Yanzu idan musulmi ya je a bayan ɗaki, zai je toilet ko hammam, zai je ya yi wanka, ya cika kwandon jirgi, ya cika shi da ruwa, zai yi wanka, sai ya ji yau sai ya ji toilet ga'iɗi, sai za ka ga ya tsallake ya koma inda rami yake. Idan ya je ya yi lalura sai ya ƙarasa, in musulmi ne to zai ɗebi ruwa ya yi tsarki tukuna, ko wurin tsarkin sai ya fara wanke hannunsa na hagu, sannan ya sada hannun da ƙazanta da ruwa ya wanke gaba ɗaya. Kafiri da ya yi ga'iɗi ya ƙare, ba musulmi na ba, don haka bai san wancan ka'idar ba, sai ya tashi kawai ya faɗa cikin jirgin wanka cike da ruwa. Can baya me kuke kira ne? Kwami wanka ko? Sai ya faɗa cikin kwami wanka ko kuma jirgin wanka ko kuma kwandon wanka ko kuma baho, sai ya je ya shiga ciki, ya cika abin da ruwa, ga sauran ɗan kingin kaya na can na abin nan taiba da ya rago a bayan jikinsa, da ya shiga cikin ruwa sai ruwan ya tsine bayanai, shi kenan sai ya taso sai ya ji ruwa, suna zai ɗiba yana shawo fuska, sai ya rufe ya ce ya yi wanka. Wanda ya wanke fuska da kaji ka cewa ya yi wanka. Shin ko a nan ba a samu bambanci ba tsakanin musulmi da kafiri? Saboda haka Allah mai girma ɗaukaka ya sake wannan magana a cikin Suratul Hudu. Bai yiwa mu zama ɗai, zai yiwa mu zama abin nan daidai da mu da waɗanda ba musulmai ba. Don haka ya ce walal zulumatu walal harur.
وما يستوي الأعمى والبصير.
Da me kuma?
ولا الظلمات ولا النور ولا الظل ولا الحرور.
Na'am.
وما يستوي الأحياء ولا الأموات. إن الله يسمع من يشاء.
Na'am.
وما أنت بمسمع من في القبور.
Qur'ani yake cewa
إن أنت إلا نذير.
Jamil. Allah mai girma ɗaukaka yake cewa wa ma yastawi al'ama wal basir. Bai taɓa yiwa makaho da mai ido a ce matsayinsu guda ɗaya, don haka ba wanda zai iya gwada ma wani wani abu, a addin matsaya guda suke. Bi ma'ana ba ta taɓa yiwuwa a ce mai ilimi da mara ilimi a ce matsayinsu guda ɗaya. Na biyu,
ولا الظلمات ولا النور.
Allah ce wala zulumatu wala nur. Bai taɓa yiwuwa a ce duhu da haske a ce matsayinsu guda, bi ma'ana kafirci da imani a ce matsaya guda ne, in ji Allah yake har abada ba zai yiwu ba.
ولا الظل ولا الحرور.
Qur'ani ya ce wala zillu, bai yiwuwa a ce inuwa, wanda a cikin inuwa da wanda a cikin rana a ce duk jin daɗin su guda, tana yiwuwa? In ji Ubangiji yake ba zai yi ba. Wato mai aikin kyakkyawan aiki da wanda yake sauƙi tara gashi nan sanhwaki bai da rana, A ce kuma matsayin su guda, in ji Allah. Allah ya ce ba zai yi ba.
ما يستوي الأحياء ولا الأموات.
Qur'ani ya ce har abada rayayye bai taɓa zama ɗaya da matacce a ce duk zakirin su guda ɗaya. Ga wannan da rai, waccan kuma gawa ce, tana yiwa, in ji Allah, a ce matsayin su guda ɗaya? To in ko haka ne, me yasa ku ɗinnan kuke ta zuwa gidan rediyo? Mutanen Katsina State, kun ba mu tausayi da kun ka aihi wani mutum tare da ku mai iya zuwa gidan rediyo yana wa kafiri gyare-gyare. Mutanen Katsina, Allah ya ji kanku. Amma kuna da wani abu guda ɗaya, historical biography na Katsina. Wallahi inda za ku bi tarihin garinku, kun wuce a ji ku kuna kariyar kafiri. Ya kun kai ga matsayin da za a ce yau kun fi ƙarfin zuwa gidan rediyo kuna kariyar kafiri. To jiya zuwa yau kun jiya. Kun jiya ku da kuka kaɗa mai ƙuri'a, to kun ji raina kariyar yahuwa. Saboda haka ku saurara ku ji magana ɗaya. Don haka ga lokaci yana zuwa, ku yi ƙoƙari tun yanzu ko ina ku zama kamar CID, ku bincika mana ko da kansula na wace irin rawa ya taka abin ci gaban shari'a. In ciyaman ne, wace irin rawar gani ya taka a wurin ci gaban shari'a a local government ɗinsa. Idan kwamishina ne, wane irin kiza-kiza ya yi? In wani bibi ne, in wani fansek ne, in wani gwamna ne, in wani sanata ne, House of Assembly, ko wane ne shi, ko 'yan majalisar dokoki ko ta dattijawa, ku bincika yanzu lokacin bincike ya yi kafin mu fara rajistar katuttukan zaɓe. Wanda duk kun ga bai da rana a cikin addini musulunci, bai ga abin da ya ɓarta kama Allah ba, to ai ba sai mun jefai da dutse ba. Allah ya ba mu cikakkar damar da za mu karya shi ya kalle so 13, har ya wayi gari ya tabbatar da cewa babu shakka ya yi faɗa da inda ba a faɗa, ya yi aikin da ba a iya yi. Sai sa Allah ya ce ha antum haula.
أنتم هؤلاء تدعون لتنفقوا في سبيل الله فمنكم من يبخل ومن يبخل فإنما يبخل عن نفسه.
Tuhibbunahum da yaqul.
ها أنتم أولئك تحبونهم ولا يحبونكم وتؤمنون بالكتاب كله وإذا لقوكم قالوا آمنا وإذا خلوا عضوا عليكم الأنامل من الغيظ قل موتوا بغيظكم ذات الصدور.
Me yasa? Jamil, Allah mai girma ɗaukaka yake ha antum, ni hana ji tsoron ayar da. Domin abin da yasa saboda tsoro sai dai an ka ce ha antum, kun gane ku ga kunan. Allah za ba da kai jiki ba. Ula'i ku dai ɗin nan waɗanda ake maganan nan da ku. Ai Allah ya san sirrin ku. Tuhibbunahum, cikin ku akwai waɗanda ke son Allah. Ga yanan bayan ka. Allah ce cikin ku akwai waɗanda ke son Allah, tuhibbunahum, kuna son su, wala yuhibbunakum.
يحبونكم.
Allah ce ku ka son su, to su ba su son ku. Kuna ka gane awa kuna da wani matsaya gare su, wallahi mabuga gare ku ɗaya suka bibi. Yanzu jama'a bai ishe ku aya ba irin yadda an kara gargazar da ƙasar nan tamu? Yanzu bai ishe ku aya ba irin sojojinmu musulmi da an kawa ritaya? Bai ishe ku aya ba a ce Najeriya Major General 20 yau babu musulmi ko guda, duk wa na? Bai ishe ku aya ba a ce president ɗinku na ƙasar ku gaba ɗaya wa huwa? Bai ishe ku aya ba a ce chief of defense naku wa huwa?
Bai ishe ku aya ba a ce Air Vice Marshal wa huwa? Bai ishe ku aya ba a ce level of level staff wa huwa? Jama'a, sakatare na gwamnatin tarayya gaba ɗaya wa huwa? A'a, kai, ina tabbatar muku duk inda ke da wata bataliyar sojan Najeriya, ba mu san inda musulmi yake jagorantar ta ba sai dai temporary. Yanzu wannan bai isa kurama ba da ƙuri'a da ke zuwa. Ana lakutar hancin addini kuna zaune matasa, ana lakutar hancin addini da ƙuri'an ku matasa kuna kallo. Yanzu Najeriya matasa kuna kallo, ga zaɓe zuwa, za ku yi zaune, ga mu da yawa, ga mu sabbin jini, Usama bin Laden a cikin Najeriya. Za ku zo ku zauna ana karya addini kuna kallo, ana karya musulunci kuna kallo, ana tarwatsa addini kuna kallo. Ga ku da rai, ga ku da hali, ga ku da lafiya, ga ku da lokaci, ni ne ga inda kuka ji. Ina son in ji wani daɗi kuka ji a cikin Najeriya. Tsanani za mu yi a nan ranar jihar ƙuri'a in ta zo, wallahi maza da mata masu hijabi in turu kifafan wasu ƙalar.
وثقالا وجاهدوا بأموالكم وأنفسكم في سبيل الله.
Ko wallahi, wallahi, wallahi in kuka sake bari arne ya koma riƙon Najeriya, Allah ya isa. In turu kifafan, wallahi ku zabura, ku zabura, ku fito, mazan ku da yara, manyan da ƙanana, kowa ku zo. Ina shugaban ƙungiya, ina shugaban majalisar malamai, ina Imamu Ikara, ina malam Rabi'u Daura. Wallahi ku zabura, kifafa wa thiqalan, masu nauyin ku da sauƙaƙa, wa jahidu bi amwalikum. Lokacin yaƙi yayi, ba na takobi ba, yaƙi na sauƙi, ba a zubar da jininka. Ku je ku jefa ƙuri'a ga akwatin musulmi. Wanda duk ya kaɗa makafiri, kafiri ne shi. Wanda ya kaɗa makafiri, kafiri ne shi. No going back, no going back, no going back. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Kataba Allah.
كتب الله لأغلبن أنا ورسلي إن الله قوي عزيز.
Ya ku Najeriya, kataba Allah, Allah ya wajabta wa kansa, Allah ya tilasta wa kansa, Allah ya hukunta wa kansa, ya ce la aghlibanna ana wa rusuli. Allah ya ce shi da manzanni, an ɓoye mummunai don manzanni sun zama wakilan mummunai. Allah ya ce ku ke da rinjaye, ku ke sama. Dalili ya Ubangiji sai ce inna Allah qawi, Ubangiji mai ƙarfi ne, alim aziz ko kuma mabuwayi ne, ya fi ƙarfin kowa.
ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون.
Na'am. Allahu akbar. Qur'ani yake cewa wallahi zo riga mun yi hukunci, wala karkata muna fi zabur ba'da madha?
من بعد الذكر.
Bayan abin da lauhin mahfuz yake ɗauke da shi, huwa zikir ina, bayan abin da ke cikin lauhin mahfuz, Allah ya yi bayani cikin littattafan Islama gaba ɗaya.
أن الأرض يرثها عبادي الصالحون.
Wallahi in ji Allah mai girma ɗaukaka yake babu shakka kun ga ƙasa ko sai Allah ya gadar da ita ga bayinsa na ƙwarai salihai. Mun ji irin ƙulle-ƙullen da ake yi ma gwamnan Zamfara, wai mace aka son ta hau gwamnan Zamfara don ɗan wulaƙanci, saboda ɗan ƙoƙarin toza ta shari'a. To muna nan muna gani ga musulmin Zamfara, za mu tsare ido, za mu sa kunne mu bi. In ba ku iyawa, wallahi inda ana transfer sai mu sa a yi transfer ɗinai, in ba ku so a kawo wani a ɗauke shi ya koma wani wuri. Mu muna shawa abinmu, muna nan tare da shi. Haka duk wani bawan Allah mai kishin shari'a muna tare da shi. Kai, ko ba a gaya muku su ba, kun san waɗanda ke kishin shari'a. In an ka kawo rassa ƙofar gidanka an ka aza, ko ga fuska ka diba kana gane shaiɗani. Duk wanda ka ga ido na yayi haka, to sai nake.
Wanda ka ga ido ne ya yi haka dama shi an naka. Saboda haka Allah ya yi alkawali cewa
وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم.
Yaya sifar mu?
وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا.
Yaya sifar su yake?
يعبدونني لا يشركون بي شيئا.
Na'am.
ومن كفر بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون.
Allahu akbar. Jama'a, da Allah ku ba mu hankalinku. Siyasa ta canza salo. Idan kana cikin fatin PDP, ba mun ce ta koma APC ba ko AD ko wani ND can ko koho, ka san abin da za ka yi? Bahaushe ya koya mana wai angulu da kan zabo. Wanda duk in an ka wurin primary election ko an ka zo wurin screening ko an ka zo wurin voting, amma kai ɗan PDP ne, to amma sai party ya tsaye da kansila ɗan APP, fatin ku na PDP ya tsaye da kansila ba na addini ba, amma APP ta tsaida, ko kuma APP sai ta tsaida kansila shawaraki, sai PDP ta tsaida kansila mai kishin shari'a, amma kai kuma ga fatin da kake ciki amma kuma bai tsaida mutumin ƙwarai ba, to yi angulu da kan zabo. In ka je kaɗa ƙuri'ar sai ka hita fatinka saboda kakka kahirta, sai ka kaɗa ma wancan da bai fatin ka mai kishin shari'a. In an ka dawo wurin ciyaman, an zo wurin kaɗa ƙuri'ar ciyaman, sai ya zama fatin ku sun tsaye da ciyaman mai kishin shari'a, wancan fati ya tsaye da ciyaman ɗin da ke faɗa da shari'a, don duk sirrin su yanzu mun sani. Ka yanzu ko malami kake ba kasan shari'a, mun ga sunanka da goshi ga kanan. Duk yayin da kai mun gane. Da ɗaiɗai da ɗaiɗai Ubangiji sai ya wawwatse su, kowa ya gare su ga rana ga hili. To yanzu siyasa bana ta angulu da kan zabo da ai kuna iya zaman ku cikin fati kuɗin kuna so, amma wurin kaɗa ƙuri'a wurin gwamna ga harakar banza, ga harakar ƙwarai, kaɗa ma ɓangaren harakar ƙwarai ko bai fatin ka. Wurin zaɓen shugaban ƙasa, ko da kana cikin fatin, kakka ɗauka wai a ce tun da an tsaye da shugaban ƙasa kahiri na fati iri kaza, kenan duk ɗan fatin nan kahiri ne. Wa iyazu billahi, ba haka ba ne. Ka san wanda a kahiri sai wurin jefa ƙuri'a, can wurin kaɗa ƙuri'an nan kaka iya zama kahiri. Kenan duk fatin gada ake ƙoƙarin yi wa rajista da waɗanda an kawa, mu ba mu ga ayar da ta ce haramun ne a yi fati iri kaza ba, amma mun ga aya ƙiri-ƙiri ta zaman ka kahiri original akan ka kaɗa ma kahiri ƙuri'a. Ka san dalilin kaɗa ma kahiri ƙuri'a da kai, ka ba shi ƙarfin gwiwar shi murƙushe duk wanda a musulmi. Shi yasa Allah mai girma ɗaukaka ya farkar da ku cewa kuna hada alƙawali gabanai, kuma alƙawalin nan ai sai da sabab za ku iya cimma gajiyarsa, ma'ana sai da wani sanadi. To ga sanadda nan Allah ya fitar a cikin jikinku da garuruwan. Menene? Sai ce wa'adallahu alladhina amanu minkum wa amilu salihat. Masu imani daga cikin ku suna tsare aiki kyakkyawa, to fa Allah ya yi musu alƙawari. Wani irin alƙawari Allah ya musu? Sai ce la yastakhlifannahum fil ard.
ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم.
Allah ya ce wallahi yanda wasu sun waɗanda sun ka riga ku sun ka mallaki jama'a, sun ka mallaki duniya, an ka samu annabawa sun ka ci ƙasa, annabi Musa da Harun sun ka zo sun kai kafarin gwamnatin Fir'auna, local government 12,000 da state 1,000, amma sun ka dawo ƙarƙashin daular musulunci, an ka ci Farisa, an ka ci Rum. Haka sahabbai suka zo suka kafa daula tun daga birnin Makka har Andalus.
To idan Ubangiji yake kuma alƙawarin yana tare da ku sai in kun lalace. Kuma Allah ya yi alƙawari la yastaklifannakum fil ard, zai shugabantar da ku a cikin ƙasa kamar sakalafa alladina min qablihim, kamar yadda na gabaninsu, da ma'ana na gabaninku, yadda suka mallaki duniya, irin su Zulkarnain, irin su Sarki Tubba, irin mulkin Annabi Sulaiman, irin mulkin Annabi Yusuf, irin mulkin Annabi Dawud, daula irin ta Annabi Ibrahim, daula irin ta Zakariya, daula irin ta Yunus, daula irin ta Yaqub, daula irin ta Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Allah yake wallahi daulan bai kare ba, manzanci ya kare, daular Islama ba za ta kare ba, sai dai in ku ne musulmi kuka lalace. Amma Allah ya ba da siffar ku, ya ba da siffar waɗanda zai ma wanda matsayin sai ta
وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم.
Jama'a kuna son shari'a? Kuna son shari'a? To ga aya Allah ya alƙawari ya ce suna tabbatar muku da addinin ku da yi muku alƙawari in za ku cika mai alƙawari. Ku ku cika naku alƙawari, ku kaɗa ƙuri'a inda yake ku kaɗa, Allah ya cika muku alƙawalin abin da ya niyya. Na biyu,
وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا.
Kuma duk tsoron da kuke ciki Allah ya ce wallahi sai ya baddala, zai ɗebe muku tsoron gungume ka.
Na'am.
Don in ana shari'a arziki zai wadata, ɗan gungume zai wahala zuwa daji ya wahala. Amuraba za su tsaya da izinin Allah, talauci zai ƙare, ƙasarku za ta koma wadda kaga jidda. Allah in dai za ku yi tsaye, ku yi tsayin daka, ku tsaya ga inda Allah mai girma da kuka tsaye da
يعبدونني لا يشركون بي شيئا.
Allah ya ce abin da yasa zai yi muku wannan kyauta saboda kuna da wata siffa da ku da ƴan uwan sai ku ya abuduna ni, saboda suna kaɗaita ni a cikin ibada, suna bauta mini ni kaɗai, la yushrikuna bi shay'a, ba sa haɗa ni da wani a cikin ibadarsu. Sai kuma ya ce
ومن كفر بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون.
Qur'ani ya ce wa man kafara, cikin ku duk wanda ya kwance mabayi da yayi ma Allah, wanda duk ya kwance mabayi da yayi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Jama'a kun san Malam Yusuf Sambo ya ce mu yi haka Zamfara.
Na'am, ya fara.
Yace mu yi haka. Me muka yi da Yarima?
Mun yi mubaya.
Me muka yi da shi?
Mun baya.
To wannan mubayi'a kun kwance sani?
A'a.
To lokacin zaɓe ya yi, Yarima jiha guda yake mallaka, jihohi ga sunan bilbil. Wasu na nan bisa gado suna maguɗi, ga su sun cuta mai.
لو عضوا عليكم الأنامل من الغيظ قل موتوا بغيظكم إن الله عليم بذات الصدور.
Wani sai ya ce ya yi zafi zafi, to da ruwan kankara ka zuba.
Na'am.
Qur'ani ya ce anna kuna wucewa a gaban saboda tsananin ƙin addinin ku da suka yi. In ji Allah yake sai su ciza ɗan yatsan su don baƙin rai. Saboda fushi Allah yake ka ƙyale su, ko ka ce da su mutu bi gaizikum, ku mutu da baƙin ran ku, sai ku mutu da baƙin ran ku. Islam ya ci gaba kuma ya ci gaba. Ya Allah ka ƙara ɗaukaka Kano. Allah ka ƙara ɗaukaka Kano. Allah ka ƙara ɗaukaka Kano. Kano ta karɓi tuta, ta karɓi takobi. Wanda duk ya tashi ɗan mace guda ya ce zai taɓa addini Kano ya gama yawo. Muna fatan matasa ya kamata mu yi training irin na rayuwarmu gaba ɗaya. Duk wanda ya taɓa addini to ya san ya taɓa addini. Ko ya taɓa Islam to ya san ya taɓa Islam. Baya ga haka muna roƙo ga Allah mai girma da ɗaukaka ya yi mana yawancin rai akan imani da Islam. Allah ya ba mu ikon ganin ran da za a kaɗa ƙuri'a, Allah ya gwada mana lokacin da shari'a musulunci ta tabbata.
ومن يتولهم منكم فإنه منهم.
Qur'ani ya ce kuma a gaya muku, waman yatawallahu minkum, wanda duk yadda ɗinke su daga cikin ku, fa innahu minhum, fa yana tare da su, zai tashi da su da siffar su a ranar tashi alkiyama.
Kafaka ya shaykh, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.